Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. An sake kai wani harin ta'addanci a nan Birtaniya, a wannan karan akan musulmi bayan sun fito daga sallar tarawih. Yawan mutanen da rikici ke tilastawa tserewa gidajensu ya kai kololuwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane fiye da miliyan 65 sun bar gidajensu a Latilas. Za mu ga wani rahoto na irin barazanar da tafki na biyu mafi girma a Afirka ke fuskanta sakamakon canjin yanayi da kuma sare dazuzzuka. To za mu fara ne daga Najeriya, inda 'yan sanda suka ce wasu 'yan ƙunar bakin wake mata su biyar sun kashe mutane 12 tare da jikkata mutum 11 a jihar Borno. Suka ce hare-haren sun auku ne a ranar Lahadi da daddare a kewayen garin Dalori kusa da Maiduguri. Mayakan Boko Haram ɗin sun kashe mutane fiye da 10 a birnin a makonni 2n da suka gabata. 'Yan sanda a nan London kuwa na binciken wani harin ta'addanci da aka kaddamar a nan Birtaniya na huɗu a cikin watanni 3. Mutum ɗaya ya rasa ransa, sannan 11 sun jikkata a lokacin da aka tuka wata motar ɗaukar kaya cikin musulman da suka fito daga wani masallaci a arewacin London. An kama wani mutum dai mai shekaru 48 a duniya bisa zargin aikata laifukan ta'addanci da kuma kisa. Ga rahoton Suwaiba Ahmad.
Jim kaɗan bayan 12n dare ne lokacin da musulmai ke barin masallacin Finsbury Park a arewacin London bayan sallar Tarawih, wata motar ɗaukar kaya ta afka mutane da dama. Amma waɗanda ba su jikkata ba sun bi direban a guje suka kama shi. Abdulrahman na daga cikin mutanen da suka taimaka aka riƙe direban.
Da yake kwance a ƙasa, na tambaye shi me yasa kai haka, mutanen da basu ji ba basu gani ba, sai ya ce ina son kashe musulmai ne.
An kama mutumin mai shekaru 48 bisa zargin yunƙurin kisan gilla.
Ana ɗaukar wannan a matsayin harin ta'addanci, kuma sashen kula da ayyukan ta'addanci na bincike a kai. Wannan hari ne akan jama'ar London baki ɗaya, kuma ya kamata mu haɗa kai don yaƙi da masu tsaurin ra'ayi.
Bayan an fito daga masallacin Finsbury Park, mutane da dama na tafiya masallacin Dara Ayya ne, kuma ta nan ne motar ɗaukar kayan ta taka a guje ta yi kan wasu mutane da ke taimaka wani dattijo mara lafiya a gefen titi.
Wannan wata tunatarwa ce cewa ta'addanci da tsatsauran ra'ayi da ƙiyayya na ɗaukar yanayi da dama, kuma tilas ne a nuna ƙwaƙƙwarar aniya iri ɗaya kowa ke da hannu.
Yankin ya kasance a rufe yayin da 'yan sanda ke ci gaba da bincike. Dama dai akwai shirin ƙara tsaro a dukkan masallatan London, musamman a kwanakin ƙarshe na watan Ramadan. To sai dai kuma tuni al'ummar musulmai ke cikin fargaba. Batun nuna kyamar musulmai na ƙaruwa bayan jerin hare-haren da masu tsaurin kishin Islama suka kai a Birtaniya a kwanan nan. Kuma kawo yanzu abin da ya faru a Finsbury Park shine mafi muni da aka kai akan al'ummar musulmai.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yaƙi da tashin hankali da musgunawa sun sa an sami ƙaruwar maza da mata da ƙananan yaran da suke gudun hijira a faɗin duniya a yanzu fiye da kowane lokaci. Wani rahoto na baya-bayan nan na hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewar yawan 'yan gudun hijirar da aka samu a shekarar 2006 sun fi na kowane lokaci yawa. Kuma mafi akasarinsu sun fito ne daga ƙasashen Siriya da Afghanistan da Sudan ta Kudu. Ga Alhaji Diori Kulbali da ƙarin bayani.
Wannan wani sansanin 'yan gudun hijira ne a Uganda, inda ɗaruruwan dubban 'yan Sudan ta Kudu suka nemi mafaka. Maria Lalum tana ɗaya daga cikin miliyoyin jama'a da suka rasa matsugunansu a sassa daban-daban na duniya.
Wannan ne karo na uku da nake gudu daga ƙasata. Na tsallako cikin Uganda a farkon wannan shekarar lokacin da sojojin gwamnati suka fara kawo mana hari. Mun shiga daji domin neman mafaka.
Wani rahoton hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yawan mutanen da ke barin mahallansu na ƙaruwa cikin sauri.
Rahoton ya gano cewar mutane miliyan 65 da 600,000 ne aka tilastawa barin muhallansu a duniya zuwa ƙarshen 2016. Adadin ya haɗa da mutane miliyan 40 da 300,000 waɗanda suka rasa matsugunansu a cikin ƙasashensu. Kusan mutane miliyan 22 da rabi kuma sun hijira zuwa ƙasashen waje. Duk da cewa galibin 'yan gudun hijirar sun fito ne daga Siriya, yanzu Sudan ta Kudu na neman shiga gabanta. Tun daga lokacin da yaƙin basasa ya barke a ƙasar a 2013, mutane fiye da miliyan 3 ne suka bar mahallansu.
Wannan ba labari ba ne mai daɗin ji, domin hakan na nufin cewa ba a yi maganin abubuwa da ke tilasta wa ɗimbin jama'a barin muhallansu yadda ya kamata ba.
Yayin da Sudan ta Kudu ke faɗi tashi wajen tunkarar matsalar 'yan gudun hijira da ke karuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi hasashen cewa nan da watan Yuli, mutane miliyan 5.5 ba za su iya samun hanyar samun abinci mai ɗorewa ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ministan tsaron Mali ya ce mutane biyar aka kashe a wani hari da aka kai wurin yawon buɗe ido a Mali a ranar Lahadi. Wani sojan ƙasar Mali na cikin waɗanda suka mutu. Tun da farko jami'an ƙungiyar Tarayyar Turai EU sun ce sun wato an kashe wani sojan Portugal da kuma wani ɗan ƙasar Malin da ke yi wa EU aiki a harin. Akalla 'yan bindiga huɗu jami'an tsaro suka kashe. Jami'an daƙile ta'addanci na Faransa na binciken wani hari wanda ga alamu wani direba da gangan ya tarwatsa motarsa cikin wata babbar motar 'yan sanda a birnin Paris. Lamarin ya auku ne a Champs-Elysees, ɗaya daga cikin wato tituna mafiya kyau a Paris. An dai kashe direban motar, sannan babu wanda ya jikkata. To tafki na biyu mafi girma a Afirka kuwa na cikin wani mummunan yanayi. A farkon wannan shekarar dai asusun kare muhalli na duniya ya bayyana tafkin Tanganyika da cewa shine ya fi fuskantar barazana a 2017 saboda matsalar sauyin yanayi. Matsalar dai ta samo asali ne daga yadda ake kamun kifi fiye da kima a tafkin da kuma sare dazuzzuka a yankin. Ga dai rahoton Isa Khalid.
Tafkin Tanganyika wanda ke tsakiyar gabashin Afirka yana da tsawon kilomita 644 kuma ya zama hanyar samun abinci ga miliyoyin jama'a. Sai dai yayin da masana kimiyya suka gano cewa yawan kifaye a tafkin na raguwa tun shekaru da dama da suka wuce, yanzu rayuwar masuntan da ke yankin na fuskantar barazana a zahiri.
A da muna kama kifaye 300 zuwa 500 a rana, amma a yanzu idan ka je kamun kifi bai wuce ka samu 30 zuwa 40 ba. Da ƙyar za ka iya kama kifaye 100.
Tafkin na Tanganyika ya ratsa ƙasashe huɗu ne, wato Tanzania da Burundi da Zambia da kuma Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Miliyan jama'a sun dogara da tafkin ne wajen sufuri da samun kayan abinci da ruwan sha da kuma kamun kifi. Galibin matsalar ta samo asali ne daga ayyukan bil'adama, kama daga dabarun kamun kifi da ba sa ɗorewa zuwa yaƙe-yaƙen da ake fama da su a yankin, waɗanda suka janyo kwararar 'yan gudun hijira zuwa kewayen tafkin. Gwamnatin Tanzania dai ta ce tana iya ƙoƙarinta wajen magance matsalar.
When we think of the multi-agency task team,
A kwanan nan gwamnati ta kafa wani kwamiti da ya ƙunshi ma'aikatu daban-daban, kuma 'yan kwamitin sun je yankin inda suka haramta amfani da taru wajen kamun kifi, sannan sun wayar da kan mazauna yankin.
Yayin da gwamnatoci ke cewa suna ɗaukar matakai na tunkarar barazanar da tafkin ke fuskanta, masana kimiyya na nuna shakku akan ainihin ingancin waɗannan matakai.
To a wasanni, Poland na wasa da Sweden a gasar cin kofin ƙasashen Turai na 'yan ƙasa da shekaru 21 a filin wasa na Arena Lublin. Yanzu haka dai Poland na da ci 1, Sweden na da ci 2. Tun da farko Ingila ta doke Slovakia da ci 2-1. Nasarar da ta samu ta ɗaga ta zuwa saman rukunin A, kuma a ranar Alhamis ne za ta yi wasanta na ƙarshe a cikin rukunin da take da ƙasar Poland mai karɓar bakunci. Hukumomi a Croatia sun soma binciken kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafar ƙasar kuma ɗan wasan tsakiyar Real Madrid Luka Modric. Ana zargin sa da bayar da bayanan ƙarya a wata shari'ar kaucewa biyan haraji da aka yi wa Zdravko Mamic, wani tsohon kocinsa a kulob ɗin Dinamo Zagreb. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.